Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ƴan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne akan yadda zan nuna muku gaskiyar magana yadda za ku bi ku magance wannan matsalar da take faruwa a cikin WhatsApp account ɗinmu. Sau da dama za ka ga ka shiga za ka yi login na account ɗinka na WhatsApp account, sai ka ga ya rubuta ma "You need the official WhatsApp to use this account." To insha Allahumma rabbi, ku biyo ni cikin wannan bidiyo sau da ƙafa, zan nuna muku magana ta gaskiya yadda za ka bi domin ka ga ka warware wannan matsalar cikin sauƙi ba tare da wani ɓata lokaci ba. Don wannan matsalar tana yawan ciwa mutane tuwo a ƙwarya, yadda za ka ga sun yi sun yi su magance ta, amma sun kasa magance wannan matsalar. To wannan ita ce magana ta gaskiya, wannan abubuwan da zan nuna mana ita in dai ka bi su, insha Allahumma rabbi, za ka magance wannan matsalar taka ba tare da ɓata lokaci ba kuma cikin ƙanƙanin lokaci. Don haka sai ku biyo mu cikin wannan bidiyo don ganin yadda bidiyon namu zai kasance. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, to don Allah ku daure ku danna mana waɗannan.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin bidiyon.
Zan shiga cikin WhatsApp application ɗina kamar yadda kuke gani. Yanzu idan na shiga na yi login, za ku ga yana nuna min wannan matsalar kamar yadda kuke gani kamar haka. To gashi yanzu na shiga na yi login na WhatsApp account ɗina, gashi ya ci gaba da nuna min "You need the official WhatsApp to use this account", kuma na riga na je na yi update na WhatsApp application ɗin nawa, kuma ina yin amfani da official ɗin ne. To kamar yadda kuka gani, gashi yanzu na yi login na WhatsApp account ɗina a waccan wayar, amma kuma dai ga matsalar dai da ta ci gaba da nuna min shine "You need the official WhatsApp to use this account." To magana ta gaskiya, yadda za ka bi domin ka warware wannan matsalar taka ta "You need the official WhatsApp to use this account" ita ce ba tare da ɓata lokaci ba. Abin da suke nufi da "You need the official WhatsApp to use this account" shine, ma'ana shine you need the official WhatsApp, kana buƙatar ka yo download na WhatsApp ɗinsu na musamman, ma'ana ainihin WhatsApp ɗinsu, domin yin amfani da wannan account ɗin naka na WhatsApp ɗin. Domin zai iya kasancewa ƙila WhatsApp ɗin da kake amfani da shi ba ainihin WhatsApp ɗinsu ba ne ba, ma'ana ba ainihin WhatsApp na kamfanin WhatsApp ɗin ba ne ba, ko kuma kana yin amfani da WhatsApp ɗin ta yadda ba ta dace ba. To idan ya kasance wayarka ko kuma WhatsApp ɗinka duk yayin da ka shiga yin login yana nuna ma wannan matsalar, to abin da ake buƙata shine ka je Play Store. Bayan ka shiga Play Store, sai ka yo download na wannan WhatsApp account ɗin. Bayan ka yo download na WhatsApp account ɗin, sai ka buɗe domin ka sake yin login na wannan account ɗin naka na WhatsApp. To bayan ka yi login, matuƙar ka ga ya ci gaba da nuna ma wannan matsalar ta "You need the official WhatsApp to use this account", to mataki na biyu da za ka bi shine zan nuna mana shi wannan mataki na biyun a ƙarshen wannan bidiyo. To idan har shi kansa mataki na biyun ma ka yi sa ka ga bai ya ci dai gaba da nuna ma wannan matsalar bai daina ba, to magana ta gaskiya shine yanzu zan yi login a wata wayar tawa.
Domin ku ga yadda za ku bi domin ku warware wannan matsalar. Kamar yadda na yi login a waccan wayar, amma duk da matsalar ba ta daina ba. To zan yi login a wata wayar. Bayan na yi login a wata wayar, matuƙar ya buɗe WhatsApp ɗin nawa, kuka gani gashi ya yi normal komai da komai. To a nan zan gaya muku dalilin da isa ba zai yi login a waccan wayar taku ba. Da farko zan shiga cikin menu ɗina in lalubo application ɗina na WhatsApp. Bayan na lalubo application ɗina na WhatsApp, zan taɓa shi in shiga kamar haka. To bayan application ɗinka na WhatsApp ya buɗo ma fuska kamar haka, gashi nan "Welcome to WhatsApp, choose your language to get started." Na abin da suke nufi shine ka zaɓi yaren da kake so ka yi amfani da shi yayin buɗe wannan account ɗin naka na WhatsApp. Gashi nan akwai English, akwai Hausa, akwai kuma African da shauransu. Gashi nan idan ka yo ƙasa duk gasu nan yaruka iri daban-daban. To sai ka zaɓi yaren da kake so ka yi amfani da shi a WhatsApp ɗin naka. Amma ni yanzu zan yi amfani da wannan yaren na farko, a ma'ana shine English, wanda shine yawanci aka fi yin amfani da shi a mafi akasarin ƙasashenmu na Afirka. To bayan ka zaɓe shi, ga wata kibiya nan daga ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun damanka, sai ka taɓa ta. To za ta bayan ya kawo ka zuwa wannan fuska, gashi nan "Welcome to WhatsApp". To idan ka ga yaren da ka zaɓa nan na English, to idan ka duba daga nan ƙasa kuma gashi nan suka rubuta "Agree and continue", sai ka taɓa wannan "Agree and continue" ɗin. To yana buɗo ma fuska kamar haka, gashi nan zai buƙaci ka sanya WhatsApp number ɗin taka. To wannan number taka da take nuna ma wannan matsalar, duk yayin da ka je yin login a waccan wayar ita za ka sanya, sai ka sanya number taka ta WhatsApp account ɗin da ka san ka buɗe wancan WhatsApp ɗin da take nuna ma wannan matsalar da ita. Bayan ka gama sanya number taka, idan ka duba daga ƙasa gashi nan suka rubuta "Next", sai ka taɓa wannan next ɗin. To kana taɓa next ɗin nan, ga su nan suka ce "Your number has been securely verified on this device." Eh, sai ka taɓa continue kawai. To kana taɓa continue, gashi nan suka ce "Contact and media". Idan kana son yin amfani da su sai ka taɓa continue, idan baka so sai ka taɓa not now. To ni amma yanzu zan taɓa not now. To kana taɓa not now, gashi nan suka ce "Restore and back up". Shin kana so duk wani chatting naka da ka san kayi da wani, ko duk wani group da ka san kana da shi a cikin WhatsApp account ɗinka ya dawo? Idan kana so duk wani chatting da kayi da wani a cikin WhatsApp ɗinka, ko kuma kake yi da wani a cikin WhatsApp ɗinka, ko kuma duk wani group da ka san kana da shi a cikin WhatsApp account ɗinka, kada ya goge, kada ya fita daga ciki. To gashi nan shine suka ce "Restore and backup", sai ka taɓa continue. Yadda komai naka zai dawo kenan da ke cikin WhatsApp account ɗinka, tun daga kan kowanne chatting ka san kayi da kowane ne, ko kuma duk wani group da ka san kana cikinsa, to zai dawo ba tare da ya goge ya fita daga cikin WhatsApp account ɗin naka ba. Idan kuma baka son komai ya dawo na cikin WhatsApp ɗin, kurin dai kana so dai ka buɗe WhatsApp ɗin naka ne, to sai ka taɓa wannan cancel ɗin. To amma ni yanzu da yake ina so komai nawa ɗin ya iya dawo, ya dawo duk kowanne chatting na da kowanne group nake a cikinsa ya dawo ba tare da ya goge ba a cikin WhatsApp account ɗin nawa, zan taɓa continue. To yana nuna ma nan sai ka taɓa allow ɗin nan, ya ka sake taɓa allow.
Sai ka ɗan jira domin ya kawo mu zuwa fuskarsa ta gaba. To yana sake dawo da mu, shine yana kawo mu wannan fuska, ga nan suka ce "Restore your chat". To idan ka taɓa wannan restore ɗin, gashi na ga da ƙarshen ƙasa suka ce "Restore". To kana taɓa wannan restore ɗin, duk wani abu da ke cikin WhatsApp ɗinka, kowanne chatting ka san ka yi da kowane ne, haka kuma duk wani group da ka san kana cikinsa, kana da shi a cikin WhatsApp account ɗinka kafin wayarka ta lalace ko ta ɓata ko kuma kafin ka samu wannan matsalar da WhatsApp. To duk wani group da ka san kana ciki ko duk wani chatting da ka san ka taɓa yi da wani, to zai dawo idan ka taɓa wannan restore ɗin. Idan kuma ba ka son komai naka ya dawo, to sai ka taɓa wannan skip ɗin. To amma ni da yake ina son komai nawa da ke cikin WhatsApp ɗin nawa ya dawo, zan taɓa wannan restore ɗin. To yanzu gashi nan ya fara converting, ma'ana komai nawa da ke cikin WhatsApp account ɗin nawa gashi nan ina komawa cikin wayata gashi. To kamar yadda a baya na yi bidiyo akan yadda za ka yi backup na chatting ɗinka, yadda ko da ka rasa waya ko ta ɓata ko ta lalace ko ka sayar da ita, to duk yayin da ka sake wata wayar, sabuwa ce ko tsohuwa ce, ka zo kai login account ɗinka a ciki na login WhatsApp account ɗinka, to komai naka zai dawo ba tare da ya goge ba. Yana nan bidiyon, ku laluba cikin bidiyoyi na za ku gan shi, yadda za ka seta wannan guri da za ka riƙa yin backup na komai na WhatsApp ɗinka ba tare da ya goge ko ya lalace ba ko wani abu ya fita daga ciki ba. Idan ka duba za ka gani, domin wannan yana da matuƙar muhimmanci, domin sau da dama za ka ga mutane su ne mana tambayoyi, don Allah me yasa idan ina da account WhatsApp amma kuma na sake waya, na zo na yi login na WhatsApp ɗin na WhatsApp account ɗina, amma kuma na ga komai nawa ya fita, ya goge, ya cire, babu shi a ciki. Duk wani chatting da nake da wani ko duk wani group da nake a ciki babu shi. To yana ɗaya daga cikin matsalar rashin yin wannan backup ɗin kenan. Idan ka yi wa wayarka wannan backup, ka sanya dukkanin wani abu naka a cikin Google account ɗinka, ma'ana a cikin Gmail account ɗinka, to duk yayin da wayarka ta ɓata ko ta lalace ko ka sayar da ita ko kuma wayarka ta samu matsala irin wannan, ya kasance ka sake yo download na wani application ɗin ko kuma ka sai wata wayar ne tsohuwa ko sabuwa, za ka sake yin login na wani account ɗin naka, to za ka ga komai naka ya dawo ba tare da wata matsala ba. Gashi nan yanzu ta gama restore, gashi nan tana ta rubuta mana finishing. Yanzu tana yin finishing ne, shi ma gashi nan ya kai 99. Sai mu jira domin ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba. Yanzu tana gama wannan restore ɗin gabaki ɗaya. Idan na shiga cikin WhatsApp ɗin na, za ku ga komai ya dawo. Duk wani chatting da na da wani, duk wani group da nake a ciki, za ku ga komai nawa gashi nan a ciki, babu abin da ya fita ko ya goge ko kuma ya lalace. Sai mu yi haƙuri mu jira har ta kawo mu zuwa fuskarta ta gaba, domin wannan wani ilimi ne shi ma na musamman. Kar ka ce za ka goge, ma'ana kar ka ce kai za ka tare, domin yin tariya zai iya kasancewa ka huce wani guri wadda baka gani ba, kuma ka je ka nemi buɗe WhatsApp ɗin account ɗin naka a wata wayar, ka ga ya baka ba daidai ba, ka ce an koyar da kai yadda ba daidai ba ko kuma ƙarya ne dama mutum yake. To don haka ka tsaya ka gani a hankali, ka yi haƙuri har ya kawo mu zuwa fuska ta gaba. To gashi nan yanzu ya kawo mu zuwa fuska ta gaba. Complete, ma'ana ka gama yin restore ɗin komai naka, ma'ana duk wani WhatsApp, duk wani chatting da ka san ka taɓa yi da wani ko kana yi da wani, duk wani group da ka san kana da shi a cikin WhatsApp account ɗinka, yanzu ya riga ya gama dawowa. Gashi nan suka sa good. Gashi nan ina da messages yanzu a cikin WhatsApp ɗina wanda ban karanta shi ba, ma'ana wanda ban buɗa shi ba, na duba shi ba, walau voice, walau murya ce ko saƙo ne na rubutu.
Gashi nan ina da 1452 a ciki yanzu haka. Yanzu da na ƙarasa buɗewa komai za ku gansu da a ciki, ga su nan. To gashi nan ya nuna mana good. To idan ka duba daga ƙarshen ƙasa, gashi nan an rubuta next, sai ka taɓa wannan next ɗin. To kana taɓa wannan next ɗin, gashi nan za ka ga profile information, bayanan profile ɗinka. Ga sunan WhatsApp account ɗin naka nan da kasa, za ka ga kai tsaye ya fito. A wata wayar kuma ba za ka ga sunan WhatsApp ɗin naka da kasa ba, to sai ka sake rubuta sunan WhatsApp ɗin naka. Ga kuma profile ɗina na, ga hotona na profile da na sa a profile ɗina na WhatsApp, shi ma gashi nan ya fito. To idan ka duba daga ƙarshen ƙasa, ga wani guri nan da green, shi ma an sake sa next, sai ka taɓa next ɗin. To insha Allahumma rabbi, daga wannan matakin shine mataki na ƙarshe, za ku ga ya kawo mu zuwa a cikin WhatsApp ɗina kai tsaye ba tare da wani ɓata lokaci ba. To alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani kuma kuke ji, gashi nan yanzu WhatsApp account ɗina ya riga ya buɗe. Gashi nan dukkanin wani chatting da ke kan waya da ke cikin WhatsApp account ɗina, gashi nan ya dawo. Dukkanin wani group da yake a cikin WhatsApp account ɗina, za ku ga gashi nan ya dawo, babu abin da ya goge a cikinsa. To kamar haka, in dai ka saita WhatsApp account ɗinka da Gmail account ɗinka, ma'ana Google account ɗinka, to duk yayin da ka sai wata wayar sabuwa ko tsohuwa, ka zo ka yi download na WhatsApp, ka zo kana so ka zo ka yi login na WhatsApp account ɗinka, to insha Allahu rabbi, in dai ka bi wannan mataki, babu wani abu naka na chatting da kai da wani ko kake yi da wani ko duk wani group naka da ke cikin WhatsApp ɗinka da zai goge. Za ka ga komai na cikin WhatsApp ɗinka ya dawo ba tare da wata matsala ba. To matsala ta biyu da na ce zan nuna mana, idan WhatsApp ɗinka ya ci gaba da nuna ma wannan matsalar ta "You need the official WhatsApp to use this account", kamar yadda da can a baya, idan ba ku manta ba, na kawo mataki na farko da za ka bi. To mataki na biyu kuma da za ka bi domin warware wannan matsalar shine
To kamar dai yadda na faɗa a bayani na na farko, shine za ka bi matakai guda uku. Na kawo mataki na farko, na ce shine za ka shiga cikin Play Store ɗinka domin ka sake yo download na WhatsApp application ɗin naka. Bayan ka yo download ɗinsa, sai ka zo ka yi login. To matuƙar ka yi login, ka ga ya ci gaba da nuna ma wannan matsala ta "You need the official WhatsApp to use this account", to shine na ce zan nuna mana mataki na biyu da za ka bi domin ka ga ka warware wannan matsalar. Na ce sai a ƙarshen wannan bidiyo. To yanzu na zo gaɓar da zan yi wannan bayani na mataki na biyu. Mataki na biyun kuma shine za ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗinka na setting, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Bayan application ɗinka na setting ya buɗo ma fuska kamar haka, sai ka yo ƙasa. Idan ka yo ƙasa, a wata wayar za ka ga ta rubuta ma Apple ne kawai. A wata wayar kuma za ka ga ta rubuta application management. A wata wayar kuma ma za ka ga ta rubuta application notification. To duk yadda wayarka ya kasance take nuna ma, sai ka taɓa ka shiga kamar haka.
To yana buɗo ma fuska kamar haka, za ka ga "See all 58 application". Sai ka taɓa wannan, za ka ga dukkanin wani application naka da ke cikin WhatsApp ɗin, da ke cikin wayarka, ma'ana da ke kan wayarka. To kana taɓa nan gurin, za ka ga duk wani application da ke kan wayarka ya bayyana a nan kamar haka. To sai ka yo ƙasa, sai ka lalubo wannan application ɗin naka na WhatsApp. Bayan ka lalubo application ɗin naka na WhatsApp, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba wani guri nan, gashi nan an sa storage. A wata wayar kuma za ka ga an sa storage ne. To sai ka taɓa shi ka shiga haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga nan sama, gashi nan an sa clear cache, a nan kuma an sa management space. To a wata wayar za ka ga duk waɗannan abubuwan a ƙasa suke, ba wai a sama kamar wannan wayar ba. A wata wayar za ka ga wannan management space da clear cache ɗin nan a ƙasa suke, ba a sama ba kamar wannan wayar. To sai ka taɓa wajen wannan clear cache ɗin. To kana taɓa wannan clear cache ɗin, to za ka iya taɓa ma wajen management space ɗin nan. To kana taɓa wajen management space, za ka ga komai da ke kan WhatsApp ɗin naka ya wannan, za ka ga ta koma fresh. Yanzu ta riga WhatsApp account ɗin naka ya riga ya koma fresh kenan. To bayan ka gama yin haka, sai ka sake komawa ka shiga ka yi login na WhatsApp ɗin naka. Insha Allahumma rabbi za ka ga wannan matsalar ta kau. Amma idan ba ta kau ba, ya ci gaba da nuna ma wannan matsalar duk yayin da ka tashi yin login na WhatsApp account ɗin naka, to a magana ta gaskiya shine ka nemi wata wayar ka gwada yin login na WhatsApp account ɗin naka. Ma'ana ka nemi wata wayar wacce take ba London use ba, don zai iya kasancewa wannan wayar da kake ƙoƙarin yin login na WhatsApp ɗin naka take nuna ma wannan matsalar London use ce. Mafi akasari yanzu kuma WhatsApp account baya yi a London use. Ko wata lambar ka sake samu ka buɗe wani WhatsApp ɗin naka, in dai a London use ne, za ka ga sun yi banning ɗinta daga baya. To magana ta gaskiya shine ka samu wata wayar wacce ba London use ba, ka je ka sake ka yi login na wannan WhatsApp ɗin naka a kanta. Insha Allahumma rabbi za ka ga kamar yadda kuka ga na yi ɗin nan yanzu. A baya na yi a waccan wayar ba ta yi ba, da ike London use ce, amma wannan kuma gashi na yi, na zo na yi login account ɗin na, kuma gashi a WhatsApp ɗin account ɗin na ya buɗe normal ba tare da wata matsala ba. To kai ma haka, ka samu wata wayar ka yi login. Kana yin login, insha Allahumma rabbi za ka ga Facebook WhatsApp account ɗinka ya buɗe normal ba tare da wata matsala ba. To da zarar ka ga ya buɗe, to ka ga yanzu ba ka da abun yi kenan illa kai ƙoƙari ka ga ka sai wata wayar ko kuma ka sake wata wayar. Domin gaskiya, magana ta gaskiya shine WhatsApp account yanzu baya yi a kan dukkanin wata waya da yake London use ce. Ko da ko ka sayi wani layin, ko da ko ka sayi wani layin, ma'ana ka sayi, ka sake buɗe WhatsApp ɗinka da wani layin ne, matuƙar akan wannan waya ce London use, to insha Allahumma rabbi ba tare da wani ɓata lokaci ba, cikin ƙanƙanin lokaci za ka ga kamfanin WhatsApp ɗin sun sake yin banning ɗin wannan number taka. To magana ta gaskiya shine ka sayi wata wayar wacce take ba London use ba, in dai kana son yin amfani da WhatsApp application. Shine kwanciyar hankalinka kuma shine samun natsuwarka, kuma ita ce hanya mafi sauƙi da za ka bi domin ka warware wannan matsalar ta you need the official WhatsApp to use this account. To ya ɗan uwa mai albarka, wannan shine matakai guda uku da za ka bi domin warware wannan matsala ta haka ta wannan matsala ta WhatsApp da take yawan baka ta "You need the official WhatsApp to use this account." To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah in ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, wacce take a YouTube channel,
Don Allah kar ku manta, ku daure ku taɓa mana like ɗin nan. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Mu haɗu a bidiyo na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.